بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kamu irin wannan rana ta Alhamis. Yau muna 9 ga watan 9 a hijira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 1447. Watan taran nan dai shine watan Ramadan, watan Alƙur'ani. Muna yau 26 ga watan 2 na miladiya a wannan shekara ta 2026, kuma muna cikin mu'ujiza a cikin mu'ujiza. Alƙur'ani mu'ujiza, kuma mu'ujizarsa ta zo cikin wannan sura wacce a jiya mun ji ana kiranta sunanta Suratu Muhammadin, saboda irin abubuwan da ta tattaro na asararai. Ga ta gajeriyar sura, sai dai ta tattaro komai da komai, kamar yadda muka yi magana a jiya, muka ce a saurari jawaban da zai zo dangane da wannan sura, duk da yake an tattauna a cikinta a jiya da yawa. Inda muka kwana, inda shi mai wannan tafsiri Maulana Shekul Islam ya ce Alkausar ɗin nan da ake maganar yawan alkhairai da Allah ya ba manzan Allah, menene Alkausar ɗin nan? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa abin da ake kira Alkausar kogin nan nasa ne a cikin aljanna, wanda ya sha ruwan cikin wannan kogi na Alkausar har abada ba zai ji kishi ba, ma'ana ba zai ji ruwa ba. Farkon wanda zai sha wannan tafki na Alkausara su ne talakawan cikin wannan al'umma na manzan Allah, amma fa muminai waɗanda suka bi Allah suka bi manzan Allah, wanda saboda talaucinsu ma tufafinsu datti ne da shi, ba su da damar wankewa, ba su ɗanɗani daɗin jin duniya ba, amma sun yi haƙuri a cikin haka. Jin wannan hadisi, akwai Amirul Mu'minin Umar ɗan Abdulaziz, da ya ji wannan hadisi sai ya sanya rigar da take jikinsa ta ciki sai take yin datti saboda ya shiga cikin wannan arziki, ya sa rigarsa take yin datti saboda ya ji wannan hadisi na manzo Allah cewa waɗanda za su sha wannan tafki na Alkausara su ne talakawan cikin al'ummar da suna cikin ƙaƙanika yi hamma rigarsu tana yin datti. Hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da hadisin. Lafazin ma na Ibn Majah ɗin ne daga Abi Salamul Habashi cewa Umar ɗan Abdulaziz ya aiko min in je a inda yake, kuma na je masa. Lokacin da na je masa sai ya ce min, "Na takura maka ko, ya Aba Salam? Na takura ma a wannan tafiya da abin da ka hau?" Ni ko na ce, "Ƙwarai da gaske, wallahi ya sarkin muminai, na ɗan sha wahala a tafiyan nan." Sai Umar ɗan Abdulaziz ya ce, To wallahi ba wai na kira ka bane don in wahalar da kai, sai dai wani hadisi ne ya isar min na ji shi, an ce kai kake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Saubanu bararren bawan manzon Allah ya ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tafkin nan nasa talakawa ne za su sha wannan, su ne farkon sha. Sai na so ya zamana a ce tun da kai ka ji wannan, ka zo min gaba da gaba ka gaya min, shin haka ne bararren bawan manzan Allah ya ji manzan Allah ya ce tafkin nan nasa na Alkausara farkon waɗanda za su sha talakawa ne waɗanda rigunansu ma ko dama wankewa babu? Ya ce ƙwarai da gaske na ji manzan Allah sallallahu alaihi sallama ya faɗa haka, cewa wannan tafki mai tsananin fari ne fiye da nono, mai zaƙi ne fiye da zuma, kofunan ma da ake shan wannan ainihin tafki na Alkausara sun kai adadin taurarin samaniya. Wanda ya sha wannan tafki ba zai sake jin ƙishirwa ba har abada. Kuma farkon waɗanda za su sha su ne talakawa muhajirai waɗanda suke cikin halin babu, amma sun ɗan wa manzan Allah. Don ko da an faɗi falalar talauci, matuƙar fa mutum bai sallama manzan Allah ba, talauci a lahira azaba zai ƙara masa. Allah ya kare mu. Wannan haka wannan hadisi ya zo da ma'anarsa, wanda shi wannan hadisi Imamu Tirmizi ya fitar da shi a cikin sunaninsa, hadisi na 4293, wanda ya kawo magana siffar kiyama da irin abubuwa na ƙayatarwa da a magana taka tsantsan da duniya. Hadisi wanda shi Ibn Hibbana ɗin ya kashi a hadisi na 2368. To wannan ita ce maganar Alkausar ɗin, an fassara shi da tafkin Alkausara a wannan magana, amma akwai sauran wasu maganganu kuma. Akwai maganganu da dama akan lamarin wannan tafki na Alkausara. Koko Alkausara ɗin nan da ake magana cewa wato tafki ne na manzan Allah, alhairai mai yawa, mubalaga ce ta yawan alhairin da Allah ya ba manzan Allah, shine ƙololuwa wajen iyaka. In aka ce alkausaru, kamar alkasiru ne, sai ba larabe ya ce alkausaru. Kamar yadda ga wani hadisi nan shi ma daga Abdullahi ɗan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce abin da ake kira da alkausaru alkhairi mai yawa wanda Allah ya bai wa manzan Allah shi. Abu Bishir ya ce sai ne tambaya ga Sa'idu cewa wasu mutane suna riyawa cewa wannan Alkausar da Allah ya ce ya ba manzan Allah wata ƙorama ce a cikin aljanna. Sai Sa'idu ya ce ƙwarai da gaske wannan ƙorama wacce take cikin aljanna tana daga cikin alhairin da Allah ya ba manzan Allah, amma ba iya kaɗai ita ce Alkausar ba. Idan an fassara cewa wannan ƙorama ta manzan Allah tana daga cikin Alkausar, amma ba ita kaɗai kenan ba. Ai akwai alkhairai da yawa wanda mu'jizozin manzan Allah la tu'addu wa la tuhsa, to ƙoraman ma tana ciki. To dai abin in an zagayo an zagayo, ma'anar tana da nufin alkhairai da yawa. Shi wannan hadisi shi kuma Imamul Bukhari ne ya fitar da shi, shi ma a cikin babin nan na maganar tafkin Alkausaran manzan Allah da faɗin Allah inna a atsayina kalkausar, cewa mun baka alkhairai masu yawa, a hadisin 6578. To ai Allah yana son manzan Allah, shi yasa ya bashi alkhairai duka.
Da wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Ban baka ya faɗa yana cewa dole in so annabi saboda ne walillah wa rabbin nasu ɗurran yuhibbu, saboda ubangijin mutane yana son manzan Allah so na gaba ɗaya. Wa a aqahu hatta ada anhu mufawwama. Allah ya ba manzan Allah da i'ta'in nan, inna a tsaira, kamar da muka yi magana, ita wadda ta ce wala sawfa yu'tika, da sannu ubangijinka zai baka, yi ta baka, yi ta baka. Ita kuma wannan cewa ta an baka, shi ba za a bayar ba, an bayar. A tsayina ka fili ne ma ba sano'i ka ba ne nan, an ba manzan Allah, har ma izama manzan Allah ya dawo a matsayin yadda Allah ya fawwala masa ma yayi komai, annabi yayi komai, Allah ya yarda. Za ka ga innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wanda suka yi cappa da kai kadai dai sun yi cappa ne da Allah. Irin su walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasulu. In dai annabi ya ce ai gafara din, ko da sun yi istighfari a gurin Allah su bayi, to fa sai manzon Allah ya ce da Allah, to Allah, waɗannan na karɓe su, ayi gafara. To sai Allah ya gafara, in ji Qur'ani. Ni irin waɗannan ayoyi wanda suke bayani a janabin sayyidul wujudi su ne cike a cikin Alƙur'ani, ta inda ka gano da ta ma inda baka gano kuma ba. Idan bayi sun nemi gafara, in sun zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ja'uka, in sun zo wa manzan Allah kuma sun nemi gafara, in suka ce Allah ya musu gafara, idan annabin ya ce da Allah i gafara, to in dai annabi ya ce Allah i gafara, lawajadullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah kasancewarsa mai karɓar tuba kuma mai jin ƙai. To irin wannan hatta ada anhu mufawwadan, idan har ma ka ji inda Allah a Alƙur'ani, inda shine ƙanunin gaba ɗaya, shi wato Alƙur'ani ne ƙanuni gaba ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce man yuti'ir rasula, wanda duk ya bi Annabi Muhammadu, faqad ata Allah, haƙiƙa ya bi Allah. Amma babu inda Allah ya ce in ka bi shi shi kaɗai ka sha. Allah ba yiwuwa ka bi shi shi kaɗai, sai an bi ta manzan Allah tukuna. To irin wannan baya-baya duk suna daga ciki, irin su yarda ɗin ma, in manzan Allah ya yarda, Allah ya yarda. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu, lamirin yana komawa ga manzan Allah ne. Irin su a kawo tauhidi na lamirin ya wallazina amanu stajibu lillahi walin rasuli idza da'akum, lamirin yana komawa ga manzan Allah. Ala ayi halin dai, annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙofar Allah. Irin waɗannan baya baya duka wannan sura ta tattaro. Shaykhul Islam ya dawo cikin tafsirin ya ce, to menene kausar dai har yanzu? An fassara da alkausar wannan yawan alhairai da Allah ya ba manzan Allah, Alqur'ani ake nufi. Kaga Qur'anin ya dawo cikin suratul Kausar kamar yadda muka yi magana jiya. Alqur'ani ake nufi shine alkausar gaba ɗayansa. In ka ce Alqur'ani, Fatiha tana ciki tunda ita ce ummul kitab. Kuma Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim, mun baka mai bakwai ɗin ayoyi wadda ake yawan maimaita ta kullum, ko wadda aka saukar da ita a Makka, aka sake saukar da ita a Madina, kuma aka baka Alƙur'ani. To ita kanta Fatihar Ƙur'ani ce. To Ƙur'ani yana daga cikin kausar ɗin, domin Allah ya faɗa yana ba da hikimarsa ga wanda ya so, amma duk wanda aka bai wa hikima, haƙiƙa an ba shi alhairai mai yawa. Kai, an ce inna a ɗaya na kalkausar ɗin nan, menene kausar? Musuluncin gaba ɗayansa shine alkausaru gaba ɗayansa, wanda ya game dukkanin halitta gaba ɗaya.
Kai, an ce kausarun nan da Allah ya ce ya ba manzan Allah, ‘ya'yan manzan Allah ne alkausar, ahal baitu Rasulullahi. Wannan arziki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo alhairi, ya keɓantar da mutane daga shirka, ya sa su cikin musulunci da imani da ihsani. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Irin aikin da annabi ya kawo na shiriya, kaman ka ce da manzo Allah, wannan aiki ya kai aiki, ya Rasulullahi, nawa za mu biya? Nawa za mu biya? Kamar wannan musuluncin da aka kawo aka shiryar da al'umma tun daga bayanan manzo Allah, nawa ya kamata a biya? ₦10 ko ₦1000 ko naira miliyan ko naira biliyan ko tiriliyan, ba dai gangaliyan ko tsohon magana kenan. Sai Allah ya ce, qul la as'alukum alaihi ajran. Ya Rasulullahi, ga yawon halitta, ba na tambayar ku ko sisin kwabo, ba na ce a bani ko sisin kwabo ba, illa mawaddata fil qurba, sai soyayya ga jini na ‘'ya'yana. Idan ka ƙaunaci sharifai jinin manzan Allah, to inda tukuicin da zaka ba manzan Allah, to ka ba manzan Allah. Ka ƙaunaci ahli baiti Rasulullahi. To an fassara wannan alkausar ɗin ‘'ya'yan manzan Allah, zuri'an nan tasa, wadda ita ce mafi ɗaukakar dangi, saboda ai akwai muƙarana ta surar, tunda ai ɗansa ne ya wafati. To saboda haka, tunda ɗansa ne ya wafati kuma aka yi goranta wa annabi, ransa ya ɓaci, to sai aka saukar da surar. Ashe alkausarin ƴaƴan annabin take nufi kenan, inda magana ce ta ɗansa ya rasu, saboda shine mafi nasaba da sura ɗin, saboda ai ɗansa ne ya rasu. To saboda haka sai aka ce a ƙahullahu auladan, ai Allah ya ba manzan Allah silsilar ƴaƴaye masu yawa masu albarka, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ƴaƴansa gaba ɗaya babu wanda ya bari sai sayyida Fatima ƴarsa. To ita kuma ta cikinta ƴaƴan manzan Allah da jikoki duk suka zo. Saboda haka babu wani guri da zaka je a duniya baka samu wannan zuri'a ta manzan Allah ba. Kada ka damu da masu inkari, su ce suna inkari su ga baƙar fata sharifi ne. Su ai inkarin da suke kenan, su ce ta yaya ma za a yi manzan Allah da yake balarabe baƙure ce kuma a ga jikokinsa sharifai baƙar fata? To wannan ai kaga renin hankali ne. Shi annabi Adamu da aka ce kakanka ne, haka yake? Kuma ai dole ka yarda kai dan annabi Adamu ne jika, ko yanda kake haka haka annabi. Mun karanta hadisin da ya cewa zira'i 40, zira'i 40 aka yi annabi Adamu, zira'i 40 aka yi annabi Adam. To saboda haka ashe kenan jikoki na sayyidina Rasulullahi, yanzu idan ka zo Najeriya sai aka ce ga wani mutum jukun ne amma sharifi ne, karka ce ta ina aka haɗu, ko kare kare ko arago ko mada ko angas ko kwaro ko gwaza ko mandara ko bahaushe ko bafulatani ko kanori da sauran duk wata ƙabila, aka ce gashi aka samu Ibo aka ce sharifi ne, wai sai bahaushe ya tiris, shi na ganin shi kaɗai ne mai musulunci a Najeriya. Ai haka bahaushe yake da irin wannan kankan ba, ya kakkare abubuwa ya gama kamar musuluncin nan nasa, musuluncin din nasa ne tun kafin ka yi arewa ma. To aka ce ga wani, ga wata wadda ta musulunta sunanta Ungozi, kuma aka ce jikar annabi ce, kai shiru abunka. Ai an faɗi wata sarauniyar Ingila, Elizabeth, da ta yi da'awar ita jinin annabi ce.
Elizabeth.
Wasu wanda ba san da yana ta ina za a haɗu, to kai ta ina kuka haɗu da annabi Adamu? Yanzu kuma ka ce kai ɗan adam ne, kai ɗan adam ne. Saboda haka wannan sirri na albarkar sharifai shi yasa maslaha ga mutum yana so ya zauna lafiya. Idan mutum aka ce wannan sharifi ne, shi ne da awar shariftaka, ko da shi ƙarya yayi, ƙaryar a kansa za ta ƙare. In wani abu yake nema ba zai yi albarka ba, tunda shi maƙaryaci ne. Amma kai babu ruwanka.
Allah ya saka wani bawan Allah yana faɗar abin cikin kaman barkwanci, ya ce alhairi ake yawan musawa a ture a ture, amma ba sharri ba. Ya ce shi ɗinnan babarsa sharifi ya ce. Yake gaya abokin tattaunawa sai ya ce na gaya ma ni sharifi ne, har da ka ƙi yadda. Na gaya ma ni sharifi ne saboda babata sharifi ya ce, ka ƙi yadda. Shi kuma ya ce to, yake gaya masa, yake ce amma fa na san da ca ne da rana ɗaya in ce ni maye ne, yadda za ka yi, saboda mai ta jaraba ce. Rana ɗaya idan mutum ya fito yake shi maye ne, sai ce gaskiya gaskiya shi maye ne, amma an ce sharifi ne sai kuma ya inkari. Na fata bai ci wannan. To shine abin da Shekul Islam ya ce wannan alhairi na kausar ɗin nan da ake nufi, ana nufin jinin manzan Allah, ‘ya'yayan nan nasa da suka cika duniya daga sai da Fadima ‘yar manzan Allah. Ba wani gari da za ka je ko wasu jama'a wanda baka samu Ahlul Rasulullahi ba. Mu a nan Kano har unguwa ce da mu ta sharifai, kuma unguwar ma ba ɗaya ba ce. Mu mun san wata, akwai unguwa a cikin gari sharifai. Idan ka wajen multara akwai unguwa sharifai sharifai. Saboda haka Ahlul Rasulullahi kuma hatta anan muna da su, muna da su da waɗanda aka sani da waɗanda ba a sani ba. Yawa, da wanda aka sani da waɗanda ba a sani ba. To yana daga cikin alhairin shine wato duk inda ka je sai ka samu sharifi wanda ya danganci manzan Allah. Allah ya ba manzan Allah alhairi mai yawa. Dukkan waɗannan sharifai masu albarka ne. Ko ku alhairin nan ma da aka faɗa, har yanzu akwai mafasara cewa mu mabiyan manzan Allah yana daga cikin alhairin da Allah ya ba manzan Allah, saboda al'umman ma irin mu. Haka Allah ya ce mu al'umman manzan Allah gaba ɗaya a cikin al'ummatai tun da aka yi duniya kuma har ta tashi babu al'umma mai alhairi mai albarka irin mu, in ji Allah, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Allah ya ƙara mana biyayya cikin annabi.
Amin.
Su ne mafiya yawan adadi waɗanda suka biyo bayan annabi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ku yi aure da kyakkyawan niyya, ku haihu da kyakkyawan niyya, ku tarbiyyantar da ƴaƴaye saboda a lahira in yi alfahari da yawan ku musulmai muminai masoyana. Shi irin wannan hadisi yana da ƙaidi cewa al'ummar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da su, su ne fa waɗanda masoyan manzan Allah ne. Amma wannan hadisi bai buɗe ƙofa mutum ya yi ta aure a haihu ba tarbiyya ba, kamar yadda ake goranta wasu al'ummatai ko wasu ɓangare suna da hayayyafa da yawa. Haihuwa da yawa ba abun suka ba ne. Abin da ake nema, ƙur'ani ya yi taƙayyidin komai. Ya wallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran. Ya zamana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Saboda irin waɗannan hadisai da ake cewa a yi aure a hayayyafa, a yi aure a hayayyafa, akwai itilaki, akwai taƙayyidinsa. Matuƙar mutum ya san shi ya zama I don't care ga iyalinsa, ba ruwansa da cin su, shan su, tufafinsu, gurin zaman su, ilimin su, to wannan aure ya hayayyafa bata taso ba. Shi ma ya ta kansa, shi ma ya ta kansa. Ku anfusakum Allah ya ce, kaga sai fara da anfusakum, sai ce wa ahlikum naran. Saboda haka irin waɗannan hadisai, musamman a irin wannan lokaci, suna da taƙayyidi. Idan al'ummar manzan Allah ta bi manzan Allah, al'ummar da za ta yawaita salati ga manzan Allah, to annabi zai alfahari da wannan. Amma idan ya zama al'umma sara suka za ta koma jagaliya barna, ai ba za a alfahari da wannan al'umma ba, ba na manzan Allah bane waɗannan. To wannan hadisi shi ma haka yi zuwa cikin Jami'u Sagiri da a littafin Imam Suyuɗi, juz'i na 1, hadisi na 3366, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ku yi aure saboda zan yi alfahari da yawan al'ummata, kuma al'ummar fa ummatar ijaba manzo Allah yake nufi. To wannan shine. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa A filin kiyama. Shi manzo Allah da yanzu da in an jima duk an nuna masa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muna filin tashin alkiyama, sai wata jama'a ta dinkaro mai yawa, ta cika sassa ko'ina. Annabawa wannan ya ɗaga yana da awar al'ummarsa ce, wannan yana da yawan al'umma, yana fatan a ce al'ummarsa ce. Wato kowane annabi yana raja'in a ce ai al'ummarsa ce. Annabi Ibrahim yana so a ce wannan al'ummarsa ce. Annabi Musa kalimullah yana so a ce wannan al'ummarsa ce. Saboda haka sai na ga al'ummar suna da fararen sofa, wato al'ummar manzan Allah kenan. Sai na ce a wannan ai al'umma ta ce, billahi azim, na rantse da ubangijin Ka'aba, waɗannan al'umma ta ce, don su ne wurar muhajjalina. Waɗannan ai al'umma ta ce. Sai ga su al'ummar ta wace waɗanda Allah ya masu lamana saboda ni, za su shiga aljanna ba tare da azaba ba, ba tare da hisabi ba. Sannan na ga wata jama'ar, wato ta zo ta ninka wannan al'ummar, ita ma ta ninka jama'ar farko ɗin. Annabawa suka dinga sa ran ina ma a ce al'ummar su ce. Sai na gansu goron muhajjali na masu fararen sofa ne guraren alwalarsu ɗin nan. Sai na ce wallahi wannan al'umma ta ce. Su ma Allah ya sa su a cikin aljanna babu hisabi, babu ainihin iqab, ba azaba. Sai ga wata al'ummar ta sake tunkarowa ninki ukun wadda ta gabata. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan duk al'umma ta ce. Ya ce yanzu zai faranta muku rai a ce al'umma ta, in an tara al'ummar duniya kaso biyun cikin ukun taron filin alkiyama ya zama wannan duk al'umma ta ce da za su shiga aljanna? Sahabbai suka ce muna so ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya ce to a filin kiyama sau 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 da za a yi da yawa, sau wato sau 120 ne. Sau 120 za a yi a filin kiyama, amma sau 80 duk al'umma ta ce wanda za su shiga aljanna, in ji manzan Allah.
Alhamdulillah.
To wannan kaga inna a ɗaya kalkausar kenan da muka ce ajiyar farawa aka, kuma har yanzu ma fara aka, har yanzu fara aka yi. Ce to wannan ita ce al'umma muhammadiyya. Haka wannan hadisi ya zo daga Imran ɗan Husayn, Husayn mai Sadun, Allah ya ƙara yarda gare su, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kawo falalar tawakkuli ga waɗanda suka zama ƴan ƙololuwa a tawakkuli, waɗanda annabi ya keɓance su, wanda duk abin da ya same su ma ba sa neman auni ga kowa in ba Allah ba. To a cikin wannan hadisi ya kawo haka. Wannan hadisi shi ma hadisi ne na Imam Bukhari, wanda manzo Allah ya faɗi falalar waɗanda in suna rashin lafiya ma saboda tawakkalinsu ba sa neman a yi musu ruƙiya, ba sa neman a yi musu allura, ba sa neman a yi musu sakiya, ba sa neman a yi musu komai. Amma haka ba haramun ba ne. Akwai waɗanda shi manzo Allah al'ummarsa kowace yana ajiye ta a ajin da take matsayinta. Ai akwai daga sahabbai da manzo Allah ya faɗi wannan, mun karanta a hadisai cewa wasu sahabban ko bulalarsu ce ta faɗo daga kan doki ko raƙumi ko wani abun hawa, ba sa cewa a wani ya miƙa musu. Kaga matsayinsu ne wannan. Hatta shi wannan Imran ɗan Husayn ai yana daga cikin wannan matsayin. Yana daga cikin matsayin Imran ɗan Husayn lokacin da ya ciwon maruru. Ciwon marurun ya dame shi, yana ruwa yana ruwa, amma saboda dauriya shi bai sha magani ba, shi bai ci a masa sakiya ba, shi bai ci a masa komai ba. Amma saboda ƙarfin juriyarsa sai ga shi mala'iku sun zo suna hannu da shi. Mala'ika ya zo a sigan mutum ya zo ya duba shi. Amma daga ƙarshe ai da ciwon ya ciwo ya ga kamar ba zai warke ba, ta a kira mai sakiya. Ai mun karanta wannan. Aka kira mai sakiya, ana masa sakiya kuma sai mala'ikun suka daina zuwa. Kaga ya sauka daga wayanta ko ba laifi ba. To a ciki ya faɗi cewar akwai al'umma ta waɗanda suke da irin wannan juriya za su shiga aljanna adadi 70,000, su ma a ba su ceton 70,000, a ba su ceton 70,000. Har Kashatu ya tashi gaban manzan Allah ɗan Musin ya ce ya Rasulullahi, waɗannan da za su shiga aljanna ni ma ina nokan alfarmar a bani kujera ɗaya.
Shi ba da ita yake yi mutula ya biyu na wai surahu. Saboda haka manzo Allah ya ce, ai Ukasha, kana ciki, kai ma za ka shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da iqabi ba. Sai wani ya sake tashi ya ga abin, ai hunalika da Zakariya rabba ko wani ga to tun da rabon aljanna za a yi, ni ma Rasulullahi ina so. A ce ai kujera a yanzu halara Allah guda ɗaya ta kawo, sabaqaka biha Ukasha. To wannan hadisi idan an duba shi yana cikin Sahihul Bukhari, a cikin babin nan na maganar yin sakiya da makamantansu, hadisin 5700 da ƙwaya biyar daidai. Sannan ya zo a cikin Sahih Muslim shi ma wannan hadisin, wato maganar dalili a bisa shigar tawagogi na musulmai da za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba, a cikin Sahih Muslim hadisi ne na 323. To har yanzu dai muna cikin inna ɗaya na kalkausar, kausarin nan wanda mun yi magana muna sake maimaitawa. Gaba ɗayan duk wani abu da ka sani na falaloli da alkhairatu yana cikin inna a ɗaya na kalkausar, kuma a aya 3, kuma babu wata sura mai gajarta a ayoyin irinta. Ita ce gajeriyar sura saboda gwanintar Allah sai ya tattare komai kuma a cikinta, kuma tana da asararai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Yau ai haka abin yake yi, haka Allah ya je ta. Fal khairul kasir atba'u Muhammadin, alhairai mai yawan nan ma maganar mabiya manzan Allah, allazina dakhalul janna bi sababi, wanda suka shiga aljanna saboda dalilin manzan Allah. Ko kuwa awul khairul kasir nubuwatuhu, annabtar ta sama ita ma inna ɗina kalkausar ci. Wal mu'jizatu allati a'taha Allah, da kuma mu'jizozin da Allah ya ba manzan Allah, su kuma wannan la tu'addu wa la tusa lahu sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah atahu alqur'ana ba'da ma kana Adam awwalu man nuzilat alaihi alkutub. Shi Allah ya ba manzan Allah alqur'ani. Annabawa kowa an ba shi irin nasa. Annabi Adamu an ba shi wasu littattafai, amma littattafan da aka ba Annabi Adamu waɗanne ne? Waɗanne littattafai aka baiwa Annabi Adamu? Ai kalmomi ne, wata laƙa Adamu min rabbihi. To waɗannan su ne fa littattafan, kalmomi ne da aka bashi shi Annabi Adamu, ba tare da tauye darajar kowane annabi ba, amma dai shi wa makaban Abdullahi inda ɗawa'ifi. Hakanan littattafan Annabi Ibrahim waɗanda muka ambata a ɗazu, wannan tafsirin da yake kenan a lokacin ma ba a baya, su ma wato littattafan Annabi Ibrahim alayhi salam su ma kalmomi ne, kaman a ina wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Su ma littattafan Annabi Ibrahim kalmomi ne, inda Allah ce qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Sannan littattafan Annabi Musa idan mun duba, su ma wasu takaddu ne da ya karɓo su Ibrahim wa Musa ɗin nan. Amma shi littafin manzan Allah wanda muke cikin sannan muke kiwo a cikinsa shine muhaimin, wato birnin tarayya gaba ɗaya. Shi ya tattaro dukkanin littattafai, ya shigar da dukkanin abin da Allah ya saukar tun daga farkon annabawa har ƙarshe suna cikin Alƙur'ani. Wa kullu ma inda al-anbiya min al-mu'jizati fa inda Muhammadin sallallahu alaihi wasallama a'azam wa aksaru minhu. Domin duk abin da yake gurin annabawa gaba ɗayansu, to na gurin manzan Allah shine mafi girma. Har ma ya zama na mu'ujizozin da aka baiwa annabawa, sai ka zo ka samu waɗannan mu'ujizozin a gurin talakawan al'umman manzan Allah. Abin mamaki, wani lokaci ma ka ga su al'umma waɗanda suke cin gajiyar wannan mu'ujizozin na annabawa ko manzanni, wasu ma da suke cin gajiyar wannan abu ba ma musulmai bane. Yanzu kaga Annabi Sulaimanu, fasakarna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haisu asaba washayatin kullu banna'in wa ghawwas wa akharina muqarranina fil asfad hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisab. Wato Da aka Allah ya hore wa Annabi Suleiman iska, yau sai gashi ana ta hawa jiragen sama. Annabi Ibrahim da aka ba shi ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, sai gashi a sha AC, a sha fanka, a sha ruwan sanyi a dalilin wuta. Annabi Ibrahim da aka yaye masa hijabin ya gano nesa, yau sai gashi kana duk inda kake duniya ta zo tafin hannu, ana globalization kenan. Duk waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda annabawa aka ba, amma shi manzon Allah yanzu an tattaro wa ma al'ummarsa. Annabi Nuhu jirgin ruwa ne da shi, jirgin ruwa, eh, ba sane ilka ko eh menene yana cewa idan al'amarin mu ya zo fa farat nuru ko fasaluk fiha min kulli zawjayn ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alayhi qawlu minhum wala tukhadibni bil ladzina zalamu innahum mughraqun. To wannan jirgin ruwa na Annabi Nuhu, kaga tanadi yayi, ya ci gaba da kerawa, ya kera shi har ya zama na an tsira a ciki da shi da mutanensa mutum 80 alattifaƙin. Har rayuwar Annabi Nuhu ta ƙare shekara 1500, domin ya shekara 950 yana kira. Kullum izgilanci yake gamuwa da shi, da Allah ya ce rabbi ni magalubun fanta zuro ta na babu sama'i bi ma'in munhamir wa fajjanan arada uyuna faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. To bayan nan mutanen da suka hau jirgin ruwa maza 40 mata 40, ya sake yin shekara 100 a duniya. To wannan jirgin ruwa na Annabi Nuhu mu'ujiza ce, amma idan ka duba yanzu jiragen ruwan da ake yi, ai jirgin ruwa wanda mai matsayin gari ne tangame mai a kai, da gari da likitoci da komai na sana'a akan jirgin ruwa. Wani jirgin ruwan wata 6 ana lodi, wata 6 ana saukewa. Kaga ko wata 6 ana lodi, wata 6 ana saukewa a jirgin ruwan da akwai airport ma a kansa na jiragen yaƙi zo su ɗebi abubuwan da za su yi gaba. Kaga ya fi mutum 80 kai daga jin wannan. To al'umman manzan Allah aka ba wannan. Sannan yana daga cikin mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan a gefen wata ƙorama. To a kusa da manzan Allah akwai Ikrimatu ɗan Abi Jahal kafin ya musulunta. Gashi nan Shaykhul Islam ya kama gana anan, na san dai ana bibiya. Ikrima ɗan Abu Jahil ne, amma daga baya musulunta shi Ikrimatu. Amma kafin ya musulunta ɗin suna tare da manzan Allah. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shi adda'i ne, sai ta Ikrimatu, duk wannan abin da kake, ka musulunta ma ka huta. Sai Ikrimatu ya dubi manzan Allah, sai ya faɗo wata magana kamar da gatse, abin da yana ganin ba zai yiwu ba. Ikrimatu ya dubi manzan Allah ya ce, in musulunta? Ai ni in musulunta sai dai in wancan dutsen na gefen na tsallaken ƙoramar can in zai tsallako ya zo nan. Ruwa ne fa. To ko ba ruwan ma a ce dutse ya zo, a sai dai manzo Allah. Sai kira ma ya ce sai dai in wancan dutsen in zuwa zai yi, to idan ya zo to shine zan iya musulunta. Take sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai dutse, zo nan. Shine gashi nan ai a rubuce. Eh, wato da a larabce, faƙalar Rasulu sallallahu alaihi wasallama ya hajaru, ya kai dutse, falabba. Sai dutsen ya ce labbaika ya Rasulallah. Dutsen ya magana. Ai daman jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujumu wal a'jamu min ba'd urbi tanakkara ma'rufan lada kulli aqil. Duk sandarin abubuwa sun yi magana da manzan Allah kuma sun san manzan Allah. Take dutse ya amsa, ya zo wa manzan Allah, shine ya kutsa cikin ruwan. Dutsen bai lime ba, ba katako ba ne, dutse ne, bai nutse ba har sai da ya zo gurin Sayyidina Muhammadu Rasulullahi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai manzo Allah ya ce da shi, ma tashhadu li? Kai dutse, ka san ni? Wace iri ya shaida za ka yi min? Ƙala, dutsen fa a gaban Ikrima, a gaban manzan Allah, dutsen sai ya ce, ashhadu annaka rasulullah, ni ina shaidawa kai ma'aikin Allah ne, wa khataman nabiyina, kuma cikamakin annabawa.
Faƙala Ikrama, sai manzan Allah ya ce da Ikrimatu, ma ya kafi ka haza? Ikrama, da kace in na kirawo dutsen ya zo ya kutso cikin kogi ya zo gabana ya shaida, wannan ya isa? Ƙala, sai Ikrama ya ce, hatta yarji a ai sai na ga in ya koma, sai in ya koma, sai in ya koma. Shi da abin da ya rubuta ana, har sai ya koma gurinsa. Faraja ila mahalli, kuma dutsen ya koma inda yake, wasa ƙarrafi, ya tabbata a gurin. To da ƙarshe dai Ikrama ya musulunta. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Abu Jahal da duk abin da yayi, shi Abu Jahal shi yayi abin da yayi, yanzu tunda Ikrama ya zo gaban mu ya musulunta, to kar a sake zagin Abu Jahal a gaban Ikrama saboda kansa. To wannan kenan shine wasu ƙarrafi haza aghrabu min safinati Nuh. Da katako da in ka ɗora shi akan ruwa na jirgin ruwa, wanda wannan katako ko yanzu ka ɗora yana nan zai tsaya a kai, amma shi dutse ai ya fi abin mamaki fiye da katako. Da shi ne abin da ya kawo wutar Annabi Ibrahim. Kamar yadda muka yi magana, mu yanzu al'umman manzan Allah ta zame mana, za ka ji an ce ai yau in lokacin zafi ne, a ce ai yau gaba ɗaya ba ruwan sanyi, wahala yake, ƙanƙara wahala take, ruwan sanyi yana wahala. Saboda me? Saboda ba wuta. To yanzu wanda ya rasu bai zo irin wannan lokaci ba, me ya ka faɗa a gabansa? Ai ba zai gane ba. Ka ce ba ruwan sanyi saboda ba wuta, to me ka faɗa? Ai Allah ya saka shi Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ya ce zamani ne yanzu da ake ciki, saboda albarkar manzo Allah, zamanin ya sabawa hankali. Ka zo ƙofar gida ka ce a baka ruwan sanyi, a ce ba mu kwana da wuta ba. Wanda bai san irin wannan yaran ba, in an taso ɗan shekara 200 da rasuwa ko 100, ba zai gane yaran ba. Ba ruwa mai sanyi saboda ba wuta, ba a gane ba. Haka haka kuma abin yake. To amma mu'jiza ce ta annabawa Allah ya ba mutanen manzan Allah. Sannan maganar jin nesa, Annabi Suleiman ya ji nesa, ya ji magana daga nesa ta tururuwa ko ata ala wadin namli qalat namlatu ya ayyuhan namlu kulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dahikan. Mil 7 ne aka ce Annabi Suleiman ya jiyo magana tururuwa. Yau gashi mu ba maganan mil 7 ba, mil 7 so bakwai so bakwai so bakwai. Maulana Shehu ɗaya rubuta, Allah masa rahama, ya ce shi ma maganar waya salula ɗin nan yana daga cikin abin da ya keta hankali, domin wanda ba a yi a zamaninsa ba yanzu kawai zo ga mutum yana tafiya yana ɗagawa, ciniki ake, watakila an saya, yana cewa bai saya ba, kawai sai ga mutum shi kaɗai yana tafiya yana ban sayar ba, ni mahaukaci ne, ni ban sayar ba, ni mahaukaci ne. Yace to wa ka gani kai a ganin ka wanda bai sa abin ba, shi kaɗai yake tafiya? Dama ai mahaukaci ne yake magana shi kaɗai, ko kawai yana tafiya shi kaɗai. Wala Allah ma ya sa irin wannan earpiece ɗin nan, waya tana cikin aljihu, ya sa earpiece a cikin kunnensa, kawai yana tafiya yana cewa ni ban sayar ba, ni mahaukaci ne. Kaga wanda bai san abota to ga wani ɗaya can mahaukaci. To duka wannan wato abubuwa ne da Allah ya tattaro wa annabawa, amma shi manzon Allah walim la wa izzil abdi izu maliki, mu sai muka samu abin alakoro a kyauta saboda darajar jagoranmu. Ya ce in an yi maganar wutar Annabi Ibrahim, shi fa gurin kiwo aka samu a nan, ma'ana gurin kiwo, mu'jizar manzo Allah dama ita ce subject ɗin Barhama. Saqafatu Ibrahim wal ilmu kullu madihul Imam al-Hashimi bi fadlu. Yace al'amarin wutan ma shi zamanin manzon Allah akwai wani yaro da ya ƙone, yaron ya ƙone gaba ɗaya, an yi gobara, yaron ya ƙone gaba ɗaya, duk jikinsa haka ya ƙone. Fatafala alaihi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya masa tofi, fasara ka allam ya hari, sai ya zama na take kawai sai ya warke. To shi likitan likitoci ne yayi sallallahu alaihi wasallam. Wutar Annabi Ibrahim, Allah ya ce kulna na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Shi Allah ya wuce ya wutar ta zama sanyi ga Annabi Ibrahim. Shi ko wannan daman ya ƙone din, Allah ya ba manzon Allah dama sallallahu alaihi wasallam. Wa raja'a ka an lam yahri, sai ka annahu lam yahri, shi yaron ya dawo kaman bai ƙone ba. Haza agrabu min nari Ibrahim, wannan ai ya fi kawo mamaki fiye da ainihin wutar Annabi Ibrahim. Mu tafi maganar Annabi Musa alaihi salam, wanda kogi ya tsagewa Annabi Musa. Wato izistasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asakal hajar fanfajarat asharata aina qad alima kullu unasin masharabahum. Ko wani guri yana ta fanfalaqa fa kana kullu firqin kaddaudil azim. Duka Allah ya ba Annabi Musa yadda ke ainihin kogi ya tsage, mutanensu su tsallaka, yadda ki dutse, dutsen ya ragargaje, a samu kan famfo har 12 na al'ummarsa. To maganar tsaga kogin nan na Annabi Musa, to shi sayyidul wujudi shi ba maganar kogi a ƙasa ba, wata ne a saman sama manzan Allah ya kirawo shi. Wata ne a saman sama manzan Allah ya kirawo shi. A alƙur'anance kenan, kafin ka zo hadisi, dan mutum ko baya karanta hadisi ya san magana tsagewar watan manzan Allah. Sura ce guda, sunanta Suratul Qamari. Iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. To sayyidul wujudi kenan, shi tsagewar wata ne da shi sallallahu alaihi wasallama a saman sama. Annabi Dawudu Allah ya bashi wa alanna lahul hadid an i'mal sabirat wa qaddir fi sardi. Ko Annabi Dawudu an bashi laushi na ƙarafa, amma a zamaninsa in ka duba har ya gama rayuwa, irin yadda Allah ya ba mu juya ƙarafa a yanzu a zamanin al'umman manzan Allah, ba a yi irin wannan ba sai a zamanin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma duwatsu suna yin tasbihi da shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dabbobi suna yin tasbihi da shi manzan Allah. Wato shi kansa Annabi Dawudu din wa tsairum hashura kullun lahu awwab. To shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gaban sahabbai ya ɗebi tsakonkwani sun yi tasbihi, mutane sun yi tasbihi. Man sabbar alaihi man sabbar fi kaffi la hasatu madalika karat ya kawo wannan tasbihin tsakonkwani a tafin manzan Allah. Ya ɗora tsakonkwanin a tafin Sayyidina Abubakar kuma sun yi tasbihin, ya sa tsakonkwanin a hannun Sayyidina Umaru sun yi tasbihin. Wannan kaga shi daga gare shi ma izuwa saura izuwa saura. Yau sai gashi abubuwa wanda su ba ma tsakon kanin bane, amma magana suke. Shawar Islam ya wannan magana tintintini ma a wasu littattafai, yace idan ka ajiye rediyon nan kawai wani abu za ka sa mata, ita ba ma tsakuwar bace, amma sai ka ji kawai wani abu ne yake magana. Wazan ru'ubu kenan. Yace wannan shine mafi abun mamaki. Yace Annabi Suleiman, Allah tabaraka wa ta'ala ya hore masa iska tafiyar wata guda dawo wata guda. Mun yi magana wannan magana jirgin sama ya ishe ka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan akan abun hawa ne, ba maganar iska ake ba, shi manzan Allah buraka Allah ya wai shi. Ita wannan buraka daidai da kiftawar ido take ajiye duk inda ta so gani. Fali haza khadabahu Allah tabaraka wa ta'ala. To irin waɗannan baye baye ne fa a dalilin su Allah tabaraka wa ta'ala yayi magana da manzan Allah, yace ya Rasulullah, irin waɗannan alkhairai da aka baka, inna a'tainaka alkausar, mu mun baka yawa yawa da yawa. Lam yaqul inna atainaka. Qur'ani ba ta yi mun baka, mun zo ma ba, a'a, mun baka. Bi annal ata'a tafaddul, domin shi falala falala ce take bada ada. Ata'i li ashabi kaza kaza rubukati shamil analu ata'an lam yakun bi sharai. Shi ata'i a larabci falala ce zalla, ba wani aiki kai ba. Wal ita'u rubbama kana tafaddulan wa rubbama kana ghayra tafaddulin. Shi in ita'i ne zai iya zama aiki kai ko kuma ba aikin kai ba, amma a da'i hakan nan ake baka. Sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi wannan irin waɗannan makamai. Wa alkausaru, kamar yadda muka faɗa, an ce aljanna ce ko alhairai masu yawa da Allah ya baiwa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, wanda mu ma duk gashi muna cin arzikin wannan i'da'i na sayyidina Rasulullahi.
Wata da ayar Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushar al ushar ma fi sahaif. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
فصل لربك وانحر.
Wanda yake kalubalanta cewa ɗanka ya rasu, to yanzu Allah ya baka alhairi mai yawa, fa salli li rabbika, ka shagalta da sallah. Shi yasa ake so kullum wanda zai koyi da manzo Allah, duk ƙalubale da zai zo a rayuwa, to kai ƙoƙari kada wannan abin ya raba ka da Allah. Yayin da suka gabas, suka yamma, suka kudu, suka arewa, kai kuma ka daɗa samun damar shagartuwa a Allah. Shine fa salli li rabbika, kai sallah ga Ubangijinka, sallar idin nan, wa nahar, kuma kai suka, ma'ana soke raƙumi ko yanka rago da makamantansu, tunda ranar babbar sallah aka yi magana.
إن شانئك هو الأبتر.
Dukkan wanda yake magaucinka, ya Rasulallah, inna shani a duk magauci wanda yake da ƙiyayya gare ka, yake da hassada, huwal abtar shi. Halara ta sayyidul wujudi, Allah ya shirya ta da duk yanda ka zo da haka Allah zai ma. In ka zo da kirki, bismillah, sai kaga ka zo halarar kirki da zaka zama na kirki. Wanda ya zo da aka san haka, shi ma haka. Kuma abin mamaki, irin wannan masu adabin su yi kuma an ji kaga wai har gaskata su ake, har taro za a yi a girmama su, sun faɗi mummunan magana a janabin Annabi. To al'umma, ahe, Allah mai kaya ne ga manzan Allah. Inna shani aka huwal abtar. Kafiran da suka yi kafirci, akwai waɗanda sun cutar da manzan Allah. Yanzu kaman Abu Sufyan, ai yana daga cikin masu adawa da manzan Allah, amma ya yi wani mutunci guda ɗaya da ya kare Sayyida Fatima. Akan wannan dalilin Allah ya ba su kyautar musulunci. To ai halara, ai taka tsantsan da wannan halara ta manzo Allah, halara ce ta ladabi, ta girmamawa, domin Allah ya riga ya yi alƙawari, duk wanda ya mutunta wannan janabi na manzan Allah, to Allah zai girmama shi. Amma duk mutumin da ya kawo suka, ai wasu hatta masu yaban Annabi jin haushin su suke, saboda suna yaban Annabi. Hatta masu yawan salatin Annabi a cikin musulmai ba, haushinsu suke ji, saboda mai ba a yi ba a kame dariya ka yi kaza kaza, sai ga suna adawa da ko ce ba su iya yaban ba. A cikin sun ma masu wanda suka yi yaba haka ɗan kaɗan za su ce kun hana a yabo, kun ce ba a iya ba, ku kuma ba ku yi. Ai duk muna yin wannan. Sai ce kun hana in an yaban Annabi ku ce ba a iya ba, kuma bayan kun san hadisan da Hassan bin Sabit ya yabi Annabi, Ka'ab bin Zuhair ya yabi Annabi, Abdullahi ɗan Rawaha ya yabi Annabi. Masu sukan yaban Annabi su suka, su kuma ga hadisin sun sani. To ai kamata ya in ka ce wani bai iya ba, tun da ka san an yi a gaban Annabi, ba sai magana ka. Amma ka hana yi kuma ba ka yi ba, To me ka ɗauke mu? To saboda haka akwai magana. Duk abin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallama mun faɗa wanda aka ba mu guda biyu shi. Kar ka ce wa Annabi tabbatar da haka, saboda da haka za su girma manzo Allah. To inna shani aka huwal abtar, magaucinka ya Rasulullah shine abtar. Kuma a hirɗin jagorori, musamman jagorori na mulki, su daina alaƙa da waɗanda suke suka a janabin Annabi. To in dai kara wanda an yanke bayansa, kai ma sai an yanke bayanka, kai ma sai an yanke bayanka. Ka san abin da za ka yi. Mulki ba ƙarya ba hauka ba ne, neman jama'a ba hauka ba ne. Kada wanda suka yi fake cewar su a hadafinsu duk abin da aka ce Annabi ya yi na ɗaukaka sai su ce ai ba ingantaccen abu ne. To ai idan ka zo ingantaccen, ga ayoyin da yawa da muke tawassuli da su, muna jin daɗin karanta su. Yanzu nan mun karanta su, innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi, ba ma jin ana ta mai ba sa ba maimaita su. Walau annahum zalamu anfusahum, irin su wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, ya allazina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'a wallahu rasuluhu ahqqu an yurdu. Duk waɗannan ba mu ji ana bayyana su ba. Mun ji idan hadisin ka ce Qur'ani raunananne ne, shi fa asadaqul qa'ilina ne. Saboda haka wannan sura abin da ta tattaro kenan, yan uwa. Lallai inna ɗaya kalkausar ɗin nan, Allah ya ba manzan Allah dukkanin alhairi. To Allah ya sada mu da alhairin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ya ba mu albarkar manzan Allah.
Amin.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Muhammadul Mubarak, mai albarka ne manzan Allah. Allah ya ba mu albarkar manzan Allah. Allah ya ba mu ceton manzan Allah. Allah ya yarda da mu saboda manzan Allah. Wa huwa allazi lam yaɗu da'in bi zikrihi wa lam yustajab wa zikru aynu talazzuzi. Mu mun yadda ana tawassuli da manzan Allah a kai labari. Mun yadda ana ƙaunar manzan Allah a kai labari. Mun yadda ana kaiwa da salatin manzan Allah. To wannan ita ce matafiyar mu. Alhamdulillah, a lokaci yayi, mun zo ƙarshen wannan sura. Insha Allah gobe za mu ɗora akan ta gaba. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ji kan magabatanmu. Allah ya saka malamanmu da alhairi, waɗanda duk suka yi mana alhairi a rayuwarmu, da wanda muka sani da wanda mu sani ba, tun daga haihuwarmu har yanzu, Allah ya ninka musu alhairi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratik.